An samu sa'insa tsakanin mawaƙi Davido na kudu da Rarara na arewacin Najeriya. Kotu ta wanke Diezani daga zargin cin hanci. An gano dalilin da ke sanyawa farashin fetur bai sauka cikin lokaci duk da an samu sauƙi daga sama. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Mawaƙin siyasa a Najeriya Dauda Adamu Kahutu, wanda aka fi sani da Rarara, ya zargi mawaƙin Afrobeat David Adeleke, wanda aka fi sani da Davido, da nuna Najeriya a wani mummunan yanayi a idon duniya. Rarara ya bayyana hakan ne yayin da yake mayar da martani kan wani wasan kwaikwayo da Davido ya yi a gasar cin kofin duniya ta FIFA ta 2026, inda ya bayyana sanye da wata riga mai rubutun "Bring Them Home", wadda ke ɗauke da sunayen ɗalibai da malamai da aka sace a jihar Oyo. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari makarantu uku a ƙaramar hukumar Orire ta jihar Oyo, inda suka yi garkuwa da ɗalibai 39 da malamai bakwai a ranar 15 ga watan Mayu. Ministan Tsaron Najeriya Janar Christopher Musa mai ritaya ya yi kira da a ɗauki matakan kariya na gaggawa domin ƙarfafa tsaron iyakokin Najeriya daga matsalolin ta'addanci da kuma sabbin barazanar tsaro da ke tasowa. Da yake jawabi a wani taro da Hukumar Kula da Iyakokin Ƙasa (NBC) ta shirya, ministan ya ce wajibi ne Najeriya ta wuce tsofaffin hanyoyin tsaro ta rungumi sabbin hanyoyi wajen inganta iyakokinta, gargaɗi tun da wuri, sa ido ta hanyar fasahar zamani da kuma ƙarfafa musayar bayanan sirri da kasancewa da ƙasashe maƙwabta. Ya bayyana cewa ingantaccen kula da iyakoki yana da matuƙar muhimmanci ga tsaron ƙasa da kuma ci gaban tattalin arziki. Tsohuwar ministan albarkatun man fetur ta Najeriya Diezani Alison-Madueke ta samu nasara a kotu bayan alƙalai a birnin London sun wanke ta daga dukkan tuhume-tuhumen cin hanci da rashawa da masu gabatar da ƙara na Birtaniya suka shigar a kanta. A ranar Laraba ne jaridar Premium Times ta ambato alƙalan kotun da suka yanke hukunci na cewa Diezani ba ta da laifi a dukkan tuhume-tuhume da ake yi mata, bayan shari'ar da ta ɗauki lokaci ana gudanarwa. Masu gabatar da ƙara a Birtaniya sun zarge ta da karɓar cin hanci yayin da take riƙe da muƙamin ministan man fetur ta Najeriya, amma kotun ta wanke ta cewa ba a samu hujjoji da za su tabbatar da laifukan da ake tuhumar ta da su ba. Hukuncin ya kawo ƙarshen ɗaya daga cikin manyan shari'o'in da suka shafi tsofaffin jami'an gwamnatin Najeriya da aka gudanar a Birtaniya. Hukumar Kula da Agajin Gaggawa ta Ƙasa (NEMA) ta ce hare-haren 'yan bindiga da suka faru kwanan nan a ƙaramar hukumar Tureta ta jihar Sokoto sun raba dubban mutane da muhallansu, inda suka tilasta musu barin gidajensu domin neman mafaka. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da hukumar ta wallafa a shafinta na X bayan wani bincike da ofishin ayyuka na NEMA da ke Sokoto ya gudanar kan mutanen da hare-haren suka shafa. Binciken ya biyo bayan jerin hare-haren da aka kai a ranakun 7 da 9 ga watan Yunin shekarar 2026 a garin Ɗangulbi, inda rahotanni suka nuna cewa mutane da dama sun rasa rayukansu sakamakon kutse da 'yan bindiga masu ɗauke da makamai suka yi yankin. Ƙungiyar masu gidajen mai ta Najeriya ta bayyana cewa rage farashin man fetur da matatar Dangote ke yi ba ya bayyana kai tsaye a gidajen mai saboda wasu dalilai da suka shafi harkar samarwa da rarraba man fetur. Shugaban ƙungiyar PETROAN Billy Gillis-Harry ya bayyana hakan ne yayin wata hira da gidan talabijin na Channels, inda ya ce farashin man fetur ga masu amfani na dogara ne da abubuwa da dama kamar wadatar man a wurare, kuɗin jigila, ajiya da kuma yadda ake kai man zuwa wuraren sayarwa. Ya ce idan farashin mai ya ƙaru, sau da yawa masu gidajen mai kan ɗaga farashin cikin gaggawa domin samun damar sake sayen sabo da farashin da ya tashi. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. An samu sa'insa tsakanin mawaƙi Davido na kudu da Rarara na arewacin Najeriya. Kotu ta wanke Diezani daga zargin cin hanci. An gano dalilin da ke sanyawa farashin fetur bai sauka cikin lokaci duk da an samu sauƙi daga sama. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hanisu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.